بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على الكوكب الدري الذي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. وعلى آله الدراري والتابعين لهم من الصحابة وسائر الأمة إلى من النشور. أما بعد، قبل الشروع في سرد أشتات الروايات في شأن الدجال، kafin shiga cikin koro mabambantan riwayoyi da aka rawaito su kuma suka inganta su a bisa sharuɗansu cewa annabi ya faɗa game da lamarin dujal, wanda jiya na ce za mu karanto su domin mu gwada mu ga fuskar kamar da take tsakaninsu da hadisin Jassasa, wanda shi ma suka ce wai ya inganta daga annabi, ya rawace shi gun Tamimud Dari, kuma a ciki har annabi yake cewa yana murna kasancewar hadisin Jassasa ya yi daidai da hadisin da yake gaya musu kan mana ke ga sahabbai akan dujal da kuma Makka da Madina. To kafin shiga cikin waɗannan hadisai jama'a, ina son zan yi wata cimfiɗa da nakan yi mafi yawa a irin waɗannan muhimman mawdu'ai. La budda min at-tamhid bil isharati ila an-nuqta allati hiya al-mihwar al-asas wa hiya al-manfaz alladhi abada at-tariqa لتسرب الأباطيل إلى كتب المحدثين، مختوم عليها بداعي التعصب أنها بكل جزم وتحقيق من السنن المأثورة الصحيحة. Ina son lalle jama'a ku tara hankali ku fahimci tambihin da zan gabatar. Wannan tambihi zai nuna mana abubuwa guda biyu ga wanda Allah ya nufi shi da shirya. Abubuwa guda biyun nan muhimmai ne mu fahimce su. Idan muka fahimce su za mu gane ta yadda aka yi hadisan ma'aiki suka zama abin wasa a hannun marwaita da marubuta. Wannan zai haska hanya mutuƙa, zai daɗa tabbata mana da cewa ma'aiki alaihi salatu wassalamu kubutacce ne gaburan duk wannan kwamacala da aka cika littafin hadisi da ita. Ya fita ya fita ko ba sabulu da masu magana ke cewa, balle da sabulu da soso. Ya ba da haske, ya ba da hanya, ya faɗi ƙa'ida aka ƙibi. Shi kuma dama ba aiko shi don ya dole ba, an aiko shi ne don ya iyar. To wannan jan hankali yana da muhimmanci a fahimce shi jama'a, saboda zai taimaka mana gun gane wannan kwantsi da zan kawo mana na riwayoyi masu tufka da warwara akan lamarin ba ma wannan muƙarana kawai ba, dujal ɗin kansa. Sannan game da muƙaranar da yanzu ita ce za mu yi mu gane shin wai gaske ne annabi ya faɗa, ya ce da sahabbai ina murna labarin Tamimu Dari ya yi daidai da abin da nake gaya muku, za ku ga ba gaskiya ba ne. Abin da Tamimu Dari ya kawo daban, abin da suka ruwaito suka ce annabi yana gaya wa sahabbai kan dujal daban, wanda in ka haɗa su sai su baka natija lafiyayya guda ɗaya.
Inda dai har an ce abin da Tamimu Dari ya kawo shi ne ya inganta annabi ke koyarwa, to duk abin da ya saba masa kenan ba annabi ba ne ya faɗa. To wannan zai taimaka mana mu gane waɗancan tatsuniya ne wanda shi ma mun gane shi ma tatsuniya ne. Ko iya muƙaranar da muka yi ta hadisan ta tabbata haka. Masu farfyaɗiya da ƙin gaskiya ba za mu hana su yi ba, sai dai su kuma ba za su hana mu tafiya ba. Ma dama abin da muke faɗan nan shine rubuce, shine gaskiya. To kare na haushi farin wata na tafiya. Wannan tambihi na yau, kamar da nake faɗa, zan yi magana kan wata babbar taga ta ɓarna wadda ta kanta ne labarun ƙarya suka zama hadisai, aka yi ta karɓar tatsuniyoyi ana ta zuba su cikin littafin hadisi. Allahu wahdahu a'lamu kam tatsuniyar da aka buga mata tambarin ƙala Rasulullah, kam Allah ya yawa da ita. Wallahi abin da yake cikin littafin nan wanda tantance shi za a yi, abin da yake na tatsuniya ya fi yawa. Ga babban misali dai, ina ta faɗarsa don girman maganar ni a guna, wataƙil kuma ku fahimce ta ku gane girman. Kamar sai na Abubakar shekara ɗaya kenan, in an daɗe biyu a muzar da zai mutu, iyaka dai bai wuce biyu ba bayan ma'aiki, daga ɗaya zuwa biyu ne aka yi wannan abu. Ya ce a rubuta min hadisan ma'aiki, amma iya abin da aka samu ƙwaya 500 ne suke a ƙirazan sahabbai. A hakan ya ga sun yi yawa, ya ce a ƙona 500 ɗin. Ya ji da yawa wasu da bai san su ba. Kullum abin da ake cewa shi ya fara shiga musuluncin nan, kuma zo yadda a fi shi saninsa. Me yasa ya ce a ƙona? Da ya san su ya tabbata annabi ya faɗa, ba zai ce a ƙona. Jiye abu da yawa da bai san shi ba, ya ce kar a je lahira su zama mun matsala. To wannan dubunnan da bata daga ina suka fito? Shine tambayar da nake ta yi har yau ba amsa. Muksiruna, muksiruna, kun ga yara ne ƙanana muksirunan wanda albarka tsawon rai suka zama muksiruna. Da su sadda suna yara a lokacin da ake tara wannan da manyan sabon da suka rayu da annabi alaihi salam, hadisai ba su kai 500 ba. Ina muksiruna suka samu raguwar? Na'am, mafi yawan sabbai hadisi Abu Huraira rahimahullahu ta'ala, kwanan nan muka karanta hadisin Annabi Suleiman da dawafi kan matansa. Nan Annabi Suleiman alayhi salam, hadisi nawa muka samu sun zama duka tatsuniya kawai, tunda wannan adadin da ya dinga sabawa zai zama duk su inganta? To in ba su inganta ba kenan sun zama mai tatsuniya. To haka fa abin ki kuma kai wannan labari daga jiba ma maganar ma'aikin Allah ba ce, kamar da na kawo muku ga maganganunsa, wai su kaza ne ma ga waɗannan ashabul maqamil da ake cewa la aqsama ala Allah ila abarru, shine hadisin ma'aiki. Amma irin waɗannan manyan ba za rantsuwa Allah ya tabar da a dai ƙarshe kan tsawaita muhimmancin lamarin yasa nake jan hankali. Wannan karatu zai zama wannan wawa kekiyar taga da ta dinga shigarwa da musulunci jabu na hadisai. Anna bi kulli jazmin wata haqiqi min as-sunan da ma'asurati sayya, aka zo aka ce babu wata shakka, tabbas ne, yaqini ne, annabi ya faɗa sai yayi ne. Ragama wata habilu min sari tanaqudati wal lawaqi'iyya, tare da tufka da warwarar da take cikin mafi yawan hadisan. Kuna son ku gane mafi yawan hadisan ƙarya, tufka da warwara, wanda ke nuna ba annabi ne faɗi su ba. Sannan lawaƙi'iyya, rashin tabbata su aikace, wa da shi Usman ne faɗa, wanda tana nuna ba annabi ne faɗi su ba. To kuma suna nan kunzim, mun kuma rayuwa bayan mutuwa Allah da za a ji su da yawa. Ma'al budihinan an dawabid allati yafruduha al-mantiqu salim, tare da wani lokacin ma za ku ga har hankali yana Musa su, Ba waƙi kawai ba, hankali ma yana musa wasu hadisan da yawa. Wa kullu man amana nazara fil asbab wal musabbibat, duk mutumin da ya kyautata duba cikin sabubba da abubuwan da sabubba suka haifar, labudda an yantahi ila haqiqatin wahidatin la manasa min wusul ilaiha. Inda yayi kallon da idan basira kuma Allah ya haska masa, to zai kai ga wata haƙiƙa da babu gun kaucewa, ita ce gun zuwa, dole ita ce haƙiƙar da za a cimma. Wahiya kaunu mabda'il adala al'amma lijilin bi akmalihi huwa wahdahu allazi fataha bawwabatan albawwabata amama hadhihi balbala wa adda bi sunnati nabawiyya ila hadha zilzal. Kun ga maganar da ke tuna mai tata, kullum udulun ba ƙaramar musiba ta haifarwa da musulunci. Yanzu mu ta kawo duk hadisi ya ce kullum wancan ya kara da wancan, wancan ya kare ta wancan, wancan ya saba da wancan, an ce dole duka yadda kullum udul. Ya za a addini ya zama hauka, ya zama shirmi, ya zama tufka da warwara? Allah yana girmama sha'anin tufka da warwara. Alqur'ani yana cewa law kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan. Ashe babban lamari ko alqur'ani Allah yana jan hankalin mutane kan tufka da warwara ba karaman magana ba ce. To ba wani ɗa da Allah ya wace mai, ya lamunce mai, ya bashi damar ya ce wannan ikhtilafan kasiran ba matsala ba ce. Shine tanaqud, ikhtilafan kasiran at-tanaqud, tufka da warwara. To cewa duk adalai ne ta haifar da zalzala babba, ta tara mana matsala. نعم، هذه هي الحقيقة رغم ما يثيره الاعتراف بها من الغضب العارم في نفوس المتعصبين لهذا المبدأ الخبيث. Tabbas ina maimaita ta bisa yaƙini, wanda zai ji ya yadda ina masa murna, wanda zai ji ba zai yadda ba ma to ban hana shi ba, yana da yanci. Kai wanda zai je tunzura ina ba shi haƙuri, sai dan na ce masa lallai wannan ita ce gaskiya, ko ka karɓa ko ka karɓa, ko ta ma daɗi ko ka taimaka, ko ka yadda ko ka buje. In ka ce baka ba ne, zo da jawabin da ya fi nawa, kuma kai adalci ka faɗi magana ta yadda na faɗa, kakka sauya. Sannan ka zo da bayanin da ya fi nawa, inda na ban fahimta ba ka fahimtar da ni, inda na ƙara ka rage, inda na rage ka ƙara, inda na sauya ka gyara, inda na ce akwai babu ka kore, inda na ce babu akwai ka tabbatar. Haka ake kawo lafaza na lafaza, harfan da harfin kanka faɗi ka iyar da magana ta daidai da yadda kake son ka raddinta, ka zama kanka kake wa raddi ba ni ba. Duk wanda zai mayar min da martani ya faɗa abin da na faɗa ya mayar min. In ya faɗi gaskiya shirye nake da in karɓa, in ya faɗi ƙarya shirye nake in mayar da masa da ƙaryarsa. Wannan ita ce gaskiya, babu ko shakka kanta. Mabda'in kullum mudul shine babban sirrin musibar hadisai. Wa hadha awwalan, na ɗaya. Na biyu, min al-ajab al-ujabi anna hadha al-mabda' al-khatir ragma ma yatamattau bi min uruqin amiqatin wa atiqatin qawiyya. Wannan ka'ida da aka aje kullum udul da ta tara mana tarkacen al'amura altafai, tare da zahiri ga ƙarfin isnadi ba isnadi ba ta da isnadi, ƙarfin karɓuwa da an kafa ta a littafai, an dasa ta a zukata, an mata saiwa ƙarfi da yaji, ga ta tsufa ta daɗe da littafai sun ɗauke ta. Kullum udulun, kullum udulun, kullum udulun, kowa ya faɗa, illa ƙalilan mimman rahima rabbuka, kowa yana kanta. Amma abin mamaki, tajidu amama taqiq wal mubahasa aw hana min baitil Ankabut. Mabda'in kullum udul shi yafi kowanne rashin asali a wajen nassi, inda za a zauna a tattauna a tantance, shine mabda'i mafi rauni wajen kafa hujja da tabbatar da shi da dalili, bai da wani asali. Daidai sadda buƙatar kullum udulin ta taso kawai ka kirkir zance, sai Allah ya wani luɗufi ya rufe idonsu, ko da irin na kucan su kirkira, su kirkiri isnadin wanda sai dai mu bi ta wannan gwaje-gwajen a haɗawa a gane wani ya ce wani sha shi a nan dai don Allah ya yanke hanzarin kowa bai ba su ikon yin haka ba.
Ba abin da zaka kai su kas da sauri a kansa irin kullum udul. Duk ilimin malami ni ka ɗauko magana kullum udulin ce mai ina ta zo, zai kuma inda inda ga ta aka tafi ayar ƙur'ani ƙarfi da karɓuwa, tafi wahayi yaɗuwa da sanuwa, amma ina take a nasi babu. Kullum udulun kuma ita ce tushen fitinan nan duk da ake fama da ita. An ƙirƙire ta saboda waɗanda annabi ya ce a fidda su, aka dawo da su, aka ce wal iyazu billah ƙarya ne. Kullum udulun, duk abin da aka ce ya ce a kansu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kullum udulun, wa ake mayarwa da martani? Manzo Allah, ba wani ba. Abin da inganta daga annabi aka sin haka ne. Fa innaka hina tatasaffahu alquran alkarim tarahu yusarrihu wa yukarriru at-tasriha fi mi'ati al-amakin bi ibdali hadha al-mabda'i wa inkarihi. In ka koma qur'ani ka bi ayoyi cikin nutsuwa, ka ga yana faɗa ƙarara, yana maimaita kururuta, yana daɗa maimaita faɗa cewa mabda'in nan na kullum udulun ƙarya ne. A nan na zauna da ku aya 300 ce ko 463 a muƙabilin la shay'a, kowace tana cewa kullum udulun ƙarya ne. Bal wa hatta al ahadith ragama usul aidil mukharribin ila amqiha tara kathiran minha qad tagallabat fi khaful mu'amarat wa maharat at-takhdid hatta Rawaha man law daraha Rawaha man law daraha law ada wa hiya janina bal ajhabaha wa yafi buduni ummahatiha. Hatta cikin hadisai wanda su an samu damar shiga cikinsu da yin ta'adi da ta'annuti a ciki, da taruka na ƙulle-ƙulle da ƙwarewa a kaidi da makirci, duka sun aiki a cikin ruwata hadisai, har ta kai ga alhamdulillah a hakan su suka ruwaito kuma abubuwan da a hakan suka ruwaito abubuwan da sai ka rasa ina basirarsu ta tafi. Ka'idar can da suka mai da ita ginshiƙi addini, suka ruwaito hadisan da suke tabbatar da ta'annuti ne da inadi ga halarar ma'aikin Allah, su suka ruwaito. Abin mamaki ganewa ne ba su ba, ko dai mu'jiza, domin a irin al'adar su za su yi mata wa'adi, shine binne ta da rai daga haihuwarta, ko ma su yi ijhabi, shine zubar da ciki tunkan ya zama mai rai, tana cikin uwarta wannan hadisai da sun zubar da ita, ko ta zo duniya su binne ta ran haihuwarta, ba su yi ba. Lakin bi hukumil maqadir wa tasarifiha faqad rawa hadhihi al-ahadisa man assasu mabda al-adala al-amma lil jil al-awwal, saboda Allah ya nuna isarsa, ya rage asari ga mai neman shiriya, ya bar hanya ga mai bukatarta, ya makantar da su, ya tasarifi da kudura suka ruwaito. Gashi dai abin nan ya saba da mazhabinsu, ya saba da mutakadinsu, amma gashi sun ruwaito altafansu. Babban dalilin da tabbata muku kudura ce ta aikinta, amsalar da zan saba muku a nan gaba kaɗan, na yadda hali ya nuna sun damu hadisan nan sun zama musu ƙayyar makogon, amma haka kuma aka ƙaddara musu da ƙarfin ƙaddara suka ruwace su. Zan kuma nuna muku, ku je ku duba ku gani da idanku abinda nake gani, nake son duniya ta gani. Akwai al'amura, akwai kusakurai, an ci amana. Allah ka maganta mana. Fi ni'ayahum an yatu bima yu'ayyidu mazhabahum hadha, subhanallazi yukhrijul hayya min al-mayyit. A lokacin da kudura ta kuma wani aikin ta hana su surwaici abinda zai karfafi wannan sarran kullum udul, kudura ta hana su ruwaitar nassin da zai karfafe shi, tare da an wace musu isnadi su ƙara, su rage, su kirkira, su canja, duk sunai, amma kudura ta kame su gaburan ko su kirkira ko su sauya ko su kwaskwari masu haifar da kullum udulun a isnadi sai babu. Suka ruwaito abin da ke ƙaryata kullum udul a isnadi sahihi.
Hadisai mabambanta, wannan ba kudura bace. Tunda sadda suke sauye-sauyen nan da ƙare-ƙaren nan da rage-ragen nan, waye isa ya hana su? Babu, komai na hannunsu. Waye to ya hana kudura? Fada'ukum min ahadith al-ma'lufa wallati sabaqa dhikruha. Ku ƙyale hadisan da kuka saba da su, kullun a tafe muke. Wanda kuka saba ji wa takarrara makhrajuha, muka kai ta takhrijin su duk kuka duba. La siyama ma ja'a min fi zammi zil khuwaisirati tamimi wa firqatihi, musamman hadisan da suka zo wajen aibata zul khuwaisira da aka dudduba aka gansu iri-iri, ba mai musa sahabi ne, amma tare da haka ana kullum udul, ga hanya iri-iri iri kan zulkhuwaisira, la'ana iri-iri kan zulkhuwaisira, kuma dole a tarjama sahabbai ka sashi. Ku kyala wannan. Wa fi al-ishar wa fi al-ishar bil fi'l bagiyati da'iyati lin nar. Ku ƙyale hadisan da suka kururuwa suka kwazozo ta mas'alar fi'atul bagiya da cewa 'yan wuta ne masu kira ga wuta, wanda ya bi su za su jefa shi. Su ma mu ɗauke su nahaban siha fi hajarati. Wa bi durada il hawd alladhina sawfa yazaduna wa la yakhlusu minhum illa mislu hamalin na'am. Ku ƙyale hadisan da suka ruwaito suka inganta na tawagar durada, korarrun bakin tafki da za a yi musu korakkare a baza masu bayan sun hango gidan tsira, a ce ila aina, a ce ilan nar, sun ruwato sun inganta. To duk mu ƙyale wannan wanda annabi ce ba mai tsira cikin su waɗannan sai kamar sofa ne a jikin kala ta dabba, baka ta zama da ɗan ratsin fari ko fara ta zama da ɗan ratsin baki, hamal kenan. Wa ma ja'a fi, da abin da ya zo fi al-afrad, hadisan da suka zo kan ɗaiɗaiku, ba wancan kunzumi ne, suna nan da ya na kunzumi. Hadisan ɗaiɗaiku su ma suna nan sun ruwaito su sun inganta. Misalin hadisin zi ustahu na cikin afradu ne, hadisin arrakibu, as-sa'isu, alƙa'idu, duka waɗannan afradu ne, sun ruwaito su sun inganta, kuma sun faɗi matsayinsu gun ma'aiki ya faɗi cewa ba su ba rahama waɗannan. Hadisin as-sittatu was-salasuna al-mazkurun ala al-minbar ko al-mazkurin, as-sittatu was-salasuna al-mazkurun ala al-minbar, 20 36 annabi dinga tashi akan minbar, kai miƙe, kai miƙe, kowa da sunansa, duk sun inganta. A haka sun ce duk kullum udulin ƙarya ne duk wannan maganar da kuma duniya ta mara musu mai cewa annabi ne ke gaskiya ya ci duka la'ada waje da kafirtawa da tsana da halatta jini da kaza. Zaman ka lafiya yaqdi Allah amran kana maqula, ka faɗi wannan abu da suke faɗa na ƙaryata annabi biduni hujjatin wala burhan. Din nace ku aje wannan. Al aqabatul mulassamin su 12, wata ruwa 11 da suka yi huni suka naɗa fuska su kashe manzo Allah. San su ake kamar mai an dora al'umma sharadi kace musu radiyallahu anhu ko kai zama dan shiya rafidi dan wuta. Har da kashe annabi suka zo su al'umma annabi na kishin suna son abai faɗan su kulluhum udul, ka daina taba mana su kulluhum udul. Sun zo kashe annabi wannan shi tsakanin su ba ruwan mu, shugabannin mu ne radiyallahu anhum. Ko ba ana cire su? Kun taba jin mutum ɗaya da ya cire su? Ko na kun gani wannan afradu ne, ma'ana wannan aka ayyana ne aka san su. Ko ka tafi kansa ya bullo alaikum rajulun min ahlin nar, shi ma da ta'ayini wannan ya bullo ko wancan ya bullo a wancan a waɗannan riwayoyi, wane ya bullo dan wuta zai bullo, wane ya bullo dan wuta zai bullo, wane ya bullo, duk sun ruwaito sun inganta. Amma a gefe guda sun ce duk ƙarya ne kullum udul. Ya mutu yau mai mutu ala ghairi millati, radda zai mutu wanda zai zo muku yanzu zai mutu ba akan addini na ba, ya shigo an san waye, amma har gobe radiyallahu anhu. Kuma in baka faɗa ka ba kana fuskantar matsala ko hana sa karatunka a rediyo. Annabi ne ya faɗa, ba babanka ko babanka ba ne ko a littafin gidanku, littafin hadisi ne suka ruwaito suka inganta, yana nan a ɗakin kowa. Mutum zai karanta ta nan tafi ƙarfi na, ma'ana annabi ya wuce makaɗi da rawa a ban masa abarsa. Kai kuma in ka ce a'a annabi ya faɗi gaskiya, ce to Allah wadaranka, Allah tsine ma, Allah kaza, Allah kaza. Saboda me? Kulluhum udulun. Maraba da mai girma makama, ala marhaba.
Kulluhum udul. A ji da kyau. To dai a ƙarshen cewa halin majarran ba sai na kun san su, muqaddima, durus, majalis, an yi karatu. Wanda Allah ya ba da shirya ya shirya, wanda Allah bai nufa ba kuwa walan tajida lahu waliyan murshida, shikenan. Fa inna hunaka riwayatun ajma alqawm ala ikhrajiha thumma khalafuha min duni muqabil. Zan kuma fito muku da wasu riwayoyi da suka fi waɗancan ma fito da al'amari, wasu ƙari kan duk waɗancan da na ramzi yanzu, wanda a ce wannan da zan kawo yanzu ita kaɗai suka ruwaito daga ma'aikin Allah, suka mata wannan tashihin da yanzu zan karanta sun mata, ya isa babban abin mamaki su sa ƙafa su bal da maganar manzan Allah, su taka ta, su ƙaryata shi, su ƙirƙiri wata a gefenta da ba inda suka ce shi ya faɗi ta, tafi wannan da suka inganta shi ya faɗa. A gurguje ina son karanto muku wannan saboda ita za ta fassara muku hadisan da zan kawo in hali ya yi kawo su yau, saboda yau ma mun fara a makare. Wannan nassin na yau to shi ne cocilan da za ta haska wa duk wanda Allah nufa da shirya ya tabbata cewa mutane sun bata da yawa, sai dai Allah ya shirya. Allah ya shirye mu. Hadisin nan jama'a dukkan manyan marwaita ba wanda bai roce shi ba, duk wani isasshe da ya riƙa hadisi ya roce shi. Kuma ina son malamai su ji shi. Wataƙila abin takaicin masu inkarin nan, kun ga yanzu kun zo nan ku saurara guna, su kuma suna lallaɓa su sauke a midiya. To ba mamaki tare za ku ji shi da su yau. Matsalar maimakon tun da ka ji baka sani ba ka karu kenan, ka tsaya ka fahimta, ba sai ka fito ka ce na karɓa ba. A sai shaidan fara kirfa maka, ta ya za ka Musa? Ka kalluwa yake faɗa ba waye iyar maka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga guraren zan faɗa, ga lafazin zan ja. Ban jin akwai malamin da zai ce larabcin ba haka yake nufi ba. Ban jin za a duba a ga harafi ɗaya ko ɗigo ko wasali na ƙara ko na rage. Za a samu yadda na faɗa, za a samu abin da na faɗa shi yake nufi. Sannan ya haska mana kuma inda za mu tafi yanzu. A duba Buhari 6611. Na'am? In kana son sigarsa mafi bayyana a Bukhari, to tafi 7197 da 8 shine zaka same shi mafi cika. Muslim 2037, to shi kuma yayi al'amura akan hadisin. Yana cikin misalan da zan saba. Akwai abubuwa da Muslim rahimahullahu afallahu anhu bai iyar da hadisin gadaga ba, amma Bukhari ya iyar da shi, duk da shi ma ya sa almakashi. Ahmad dan Hanbali 7239 ya maimaita 7887, ya maimaita 11342, ya maimaita 11,000, afuwan 11,000 nake sa in ce da 342, sannan 11832, ya maimaitu kenan sau huɗu. Cikin Abu Dawud da gu ɗaya, shi ma Abu Dawud ya sa kurada daddatsa hadisin 5128. Zan kuma fito da abin da ya faru. Tirmidhi ya kawo shi, ku kula, 3745. Ina son ku jawo ku rubuta wannan da babban baki. Riwayar nan ta Tirmidhi, da ita za mu samu damar itibari mu gano abubuwan da ya buya a waɗancan da kunduma-kunduman da aka yi da kwaskwarima da tsaron kumbuduwa da yankan kubewa duk da aka yi. Zai fito ta kan hadisin Tirmidhi 3745. Ku kula da wannan. Abu ya lakawo 1228, da Hawi a Mushkil Asar 2113, Ibn Hibban 6192, Baihaqi Kubra juz'i na 10 shafi 111, Bagawi a Sharh Sunna 2483 da wasunsu. Mu isu da wannan dai a matsayin misali. Gashi kuma zan ɗau lafazin Bukhari.
Sannan da ƙarshe za mu zo mu itibari kuma za ku ga irin abubuwan da suka yi kan hadisin da zai ɗaura kanku. Ina faɗa ku dai ba ku shakka. Tun da wasu suna yi, amma dai yanzu duk mai ji na in dai zuciyarsa buɗe take baya shakka. To ina karanta muku za ku ji sai ku daɗa imani. Haddasana Asbaghu akhbarana ibn Wahab akhbarani Yunus an ibn Shihab an Abi Salama an Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi alayhi salatu wassalam qala. Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya ce ma ba'asa Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani bidanatun tamuruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi wa bidanatun tamuruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi fal ma'sumu man asama Allah ta'ala. Wannan a cikin duka babukan da muka yi sabo ne, wannan sabo ne, kuma ku duba irin karatun da yake ɗauke da shi. Annabi na cewa ma ba asallahu min nabiyyin, min nabiyyin, ya tab'idhi ya nakara dan ya gani. Kenan ba wani annabi in kai ka faro daga sama tun daga kan annabi Adam alayhi salam har zuwa kan shugaban halitta, in ka ɗauko da ƙasa tun daga kan shugaban halitta haka kuma kan annabi Adam, shine min nabiyyin a bracket ba wani da aka ce, ba wani annabi da in dai Allah ne ya aiko shi ba na jabu ba ne, in ji manzo Allah ya ce. To walasta khalafa min khalifatin sun dan yi saɓani kan ƙara ta, amma dai na batta ba za mu tsaya kanta ba don ita ma za ta tabbatar mana da abin da nake faɗa. Babu wani khalifa da Allah ya nada khalifa illa kana lahu bidanatani, fa ta yi wannan annabi ko wannan khalifa yana da amintattu guda biyu, makusanta albidana, makusantan su ake cewa basake ciki, abokan sirri. Sai yana da abokan sirri iri biyu, bidanatani, basake ciki biyu, duk annabi na da su, duk annabi yana da su. Bidanatun tamuru bil ma'ruf wa tahuddu alai, abokan sirri waɗanda in sun kaɗaita da shi alkhairi suke nuna masa, suna kwaɗaitar da shi kan yayi aikin alkhairi. Wa bidanatun, da ɗaya kuma abokan sirrin waɗanda ta'amuruhu bi sharri, in dai kaɗaita da su sai sun nuna masa sharri, sun ɗora shi kan sharri, wata huɗu alai, sun kwaɗaitar da shi kan yayi wannan sharri. Fal ma'asumu, in ji annabi, duk wanda kuka an ya tsallake sharrin masu sharri ya tsaru, man asamahu Allah ko man asama sai wanda Allah ya tsare, ba ka ba sai ka fada ciki. Min nabiyin yake magana, ce in ba Allah ya tsare ba sai ka fada. To jama'a, ku kalla hadisin nan da kyau, shi kadai ya rushe mabda'in kulluhum udul. Ku duba Buhari za ku gan shi, ku duba Muslim, duk da Muslim ya gane rintsin ya datse hadisin kacokan ya kawo hikayar kan shiga ciki, zan yi halli ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma Limamu Bukhari ya datse kissar ya kawo hadisin kacokan, shi kuwa Muslim ya kawo kissar ya cire hadisin, kowanne da dalili. Misa Bukhari ya cire kissa ya kawo hadisi, zan faɗa muku a kusa. Me yasa Muslim ya kawo kissa ya bar ya cire hadisi? Shi Buhari ya cire kissa ya kawo hadisi, Muslim ya kawo kissa ya cire hadisi. Kenan da rintsi cikin haɗuwar kissar da hadisin. Mai daraja ta ɗaya kawo kissa ya kawo hadisi ba hadisi a ba kissa. Mai daraja ta biyu a siha ya kawo kissa ba hadisi. In an duba in Allah da aga ban ƙara ba ban rage ba, wanda ta yau ciwo ya duba ga haka abin yake, matsalar ba da gani ba ne, a littafan take. Inda gyara ina shirya gyara mu. Jama'a ga wani abin kun duba a Bukhari lambar da muka karanta yanzu, kwa ga ya fiffid da hanyar hadisin kamar da ya yi a can na udu'uli amuru Ababakrin falisalli bin nas, ya ce wa na mayar wata yana da hanya kaza, yana da hanya kaza, yana da hanya kaza. A cikin huɗu ya kawo uku ya guji ɗaya. To a nan ma haka aka yi.
Ya isu da hanyar Abu Sa'id al-Khudri dan me a ciki zai faɗa akwai hanyar Abu Huraira, akwai kissa irin waccan ta Ibn Abbas da in aka kawo ta karatu zai fito. Sai a cikin Buhari dukka daga farko ƙarshe bi karuwar Abu Huraira ba, amma ku duba mun a ƙasa ko ga yana cewa wa qala Sulaimanu an Yahya akbarani ibn Shihab bi hadha. Kun ga hanya ta ɗaya ko? Wa an ibn Abi Atikin wa Musa, shehunansa biyu kenan ko? An ibn Shihab mislahu, hanya ta biyu ko? Wa qala Shu'aibun an az-Zuhri haddathani Abu Salamata an Abi Sa'idin qawluhu, hanya ta uku. Wa qala al-Auza'i wa Muawiyah ibn Salam, kun ga shehunansa biyu kenan, haddathani az-Zuhri haddathani Abu Salamata an Abi Hurairah anin Nabi, hanya ta huɗu. Ko ba haka ba ne? Wa qala ibn Husayn wa Sa'id Ibn Ziyad, shehunansa biyu, an Abi Salamata an Abi Sa'idin qawluhu, hanya ta biyar. Wa qala Ubaydullah ibn Abi Ja'far haddathani Safwan an Abi Salama an Abi Ayyuba qala sami'tu Rasulullah, hanya ta shida. To mu kyala duk waɗancan hanyoyin, mu tsaya kan an Abi Hurairan can, anan ne karatun yake. هذا الحديث بمفرده كاف للقضاء على مبدأ عدالة من أمت من آثر النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin kadai muka tsaya kansa bai rushe mabda'in kullum udul ba, duk tauran kanka ya rusa. Kenan faɗa kullum udul ƙaryata manzo Allah yace duk annabi ba ma wai a mabiyansa ba ne, bidana ce, ina a na sirri, abokan sirrinsa, a na jikinsa, a na kusa da shi. Duk annabi yana da bidana guda biyu, yana Bukhari. Ko me laifin wani hadisin Bukhari da ya ruwaito shine mafi girman laifi, ni iyarwa nake. Amma da yanzu muna son duniya ta gane abinda aka dora al'ummar musulmi kai kullum udulin matsala ne. Matsala ta farko ƙaryata manzon Allah. Da zaka yace na da duk annabi na da bidanatul khairi da bidanatul sharri, kace kullum udulin kinan ƙarya annabi yake. Kinan kullum udulin ba abin arziki ba ne da muke gani. Ana ta faɗa kamar ƙaunar annabi ne, ya dinna tare da shi adalai ne, shi kuma ya ce duk annabi ana tare da shi, ba ma a gama garinsu ba, a keɓantattunsu. Haka da na biɗana kenan. Duk wanda ya san larabci ya san ma'anar biɗana, abokin wanda kake buɗe wa sirrin cikinka daga baɗan wanda kake iya buɗe wa sirrin cikinka, shine a Hausa ake ta basake ciki. Haka malamai suke fassara kalmar biɗana. Ya ce to duk annabi yana da biɗana iri biyu, na alkhairi da na sharri. Duk annabi yana Bukhari. To ina kulluhum udulun, mabda'i ne na ƙaryata ma'aiki, kuma da nan ya tsaya da sauƙi, duk da ina sauƙi ya ƙaryata ma'aiki, amma abin da ya sa nace da sauƙi kan illar da wannan mabda'i na kullum udulun yau shi ya jefa mu matsalar nan a ɗin duk da ake a musulunci shi ya jawo. Yau wannan makurar da ake nema a takura musulunci da ita, a ritsa shi ta ko ta ina, wannan ce ta jawo. Inda me kawo yanzu hadisan nan ake ta aiki ana takura musuluncin, ana takura musulmin, ana neman mai da ma'aiki alaihi salatu wasalam cewa jabin annabi. Shi ko gashi tun a farko ya raba aka haɗa, ya fito ƙarar ya faɗa, aka ce bai isa ba, aka shiga rintsi, dawa za a saba annabi a gada daɗi, shi ne aka shiga wannan abin da ake ciki yau. To jama'a, adibi lay min anna alqawla bidhalika lam yusar an annabi sallallahu alaihi wasallam bi sanadin taqumu bil hujjatu inda alqawl. Kullum udulin basruwato ta Allah ya hana su da karama da mujizar manzo Allah da kudura ta Allah, ba su iya ruwaitar ta ba da sanadi da za a iya cewa hujja ne, babu ita. Ku zagaya ku yi cigiya. Kulluhum udulun akasi ne, wannan shine daga annabi dai ga abin da ya tabbata. To innahu min al-ajabi bi makani anna al-bukhariya afallahu anna wa anhu ragama kasrati hadhihi turuq allati tawaffarat indahu. Tare da wannan hanyoyi da bari bayan waccan da ya bata sai da ya kawo me shawahidu guda shida daban-daban.
Hanyoyi da bai ambata ba guda shida daban-daban. Ciki akwai ta Abu Ayyuba, akwai ta Abu Huraira, akwai wadda ya kawo ta Abu Sa'id da wasu na Abu Sa'id da bai ambata ba. To, ina son ku bi ni a hankali ku gane wannan karatun. Tajannaba an yadhkura al-qissata allati tarafaqat ma'a hadha al-hadith alladhi rawahu. Hanyoyin nan ga surututu har da hanya Abu Huraira take kunshe da kissa. Me yasa ya ƙi kawo hanya Abu Huraira? Saboda idan ya kawo ta tare da kissarta za ta fito da din mai hankali mabda'in kullum udulun tawaye ne ga annabi. Ita kissar take nuna sababin fadar wannan hadisi da muka karanta yanzu. Kuma suwa annabi ya faɗa wa wannan maganar manyan sabon da babu irinsu a gunsa, musamman a abin da aka shahara da su aka yi waƙi'ar, kuma su ya gaya wa wannan al'amarin da ya jawo ta zama ciki kaka ƙisa. Ban cewa suna cikin waɗannan biɗana, amma dai an tauna tsakuwa, saboda bizzati da su annabi ya yi magana su ya gaya wa wannan kalma wanda ake nuna ma sun fi ƙarfinsa, tsawa suke mai, fusgarsa suke, dukansa suke, kaza suke mai. Amma in kun koma za ku ga su ya gaya wa wannan a ruwaya ta sosai. Ina fatan ku bi ni cikin nutsuwa. To, ya guji kissa. Tajannaba an yazkura qissata allati tarabaqat ma'a hadha alhadith allazi rawahu. Wal a'jabu, abin da yafi ban mamaki daga wannan za ta safata Tirmizi. Dan haka nace ku jawa bakin lambar Tirmizi layi. In ka koma 2369 cikin Sunanu Tirmizi, tarahu qad zakara hadisa wa saqal qissata ma'ahu. Kaga Tirmizi ya kawo hadisin a cike tare da kissar. Ku tara hankalinku, ku daina buɗe littafi ina bayani. In mun zo ai za a karanta, ku dinga saurara ta, saboda bayanan da nake muku sai ku gane abin da yake cikin wayoyin naku. Ai da ba ku san da shi a cikin wayar ba, kuna ta dakonsa. Ku tsaya an fahimtar da ku sosai yadda za ku gane. Ina bayani kun sun kuyi da kai kuna karanta waya. Tara hankalinku. Wannan hadisi na 2369, kwa ga a nan Tirmizi ya kawo gaba ɗaya biyun da lafazin hadisi da Muslim ya cire da kissa da Bukhari ya cire. Shi Tirmizi ya haɗa da kissar da lafazin gaba ɗaya 2369. To, wani abu da zai ɗaure maka kai shine Bukhari gashi dai a littafinsa gaba ɗaya ba kissan nan, amma kana koma Tirmizi lamban nan da na faɗa, kana ɗora ido kan isnadi sai ka ji Tirmizi na cewa haddasa na Muhammadu ibn Isma'ila. Mana a gaban Bukhari ya karanta hadisi, shi Buharin da ya guji kissar shi kuma ya biya musu ita a sahihin sai kesa ta. Shine irin abin da ke faɗa. Za mu nemi gafara amma ba za mu yi ƙarya ba, za mu nema musu gafara, za mu girmama su, amma wallahi ba zan ƙarya ba. Musamman ana son a ceci addini. Ya ɓoye kissa na amma ka koma Tirmizi kuma kwa gaba ɗaya binne isnadin har a waɗannan hanyoyin da ya ka bai faɗi wannan isnadin da ya faɗa wasu Tirmizi a makaranta suka kwafa. Annan bai faɗi shi ba. Ku duba karanta isnadin, ku koma lissafin can hanyoyin nan shida, za ku ga bai faɗi isnadin Adamu ibn Abi Iyas daga Shaibanu Abu Muawiya daga Abdul Malik ibn Umair daga Abu Salama ibn Abdurrahman daga Abu Hurairah. Za ku ga duk hanyoyin can bashi. Saboda me? Yana daɗa binne kissar. To yanzu wannan ya zama shine tsira, ya zama shine addini. Abu ga yadda ya faru amma ga yadda za a gaya wa jama'a ci. A ni ban gane haka ba. Kissan nan gashi idan banda Tirmidhi ya ce haddasana Muhammad ibn Isma'il, zan ɗauka ilimi a faɗinsa ko bai santa ba. Amma liya qadi Allahu amran kana maf'ula, sai zamana shine ma ya biya wasu Tirmidhi a gunsa Tirmidhi ya jita. Ku koma wannan lamba ku gani a gun Bukhari, Tirmidhi ya san kissar. Da dai da shi a littafinsa ya shafe ta. Isnadin ma bai dai faɗe shi ba a cikin asanidun da ya hazfin lafazi, bai dai faɗi wannan isnadin ba. Sai mu nemi wanda ya wannan kuskure gafara gun Allah, amma za mu raka shi kan haka ba. Ni ban gane haka a matsayin addini ba. Wanda ya ga haka a matsayin addini, walle tafaddal, zai iya yi, ba dole da ikira fi din, alkabarinka daban na daban, amma ni ba zan iya ba. To jama'a, ya kora zuwa ƙarshe, ƙala Abu Hurairah ya kora isnadi, walakin al-Bukhari tajannaba zikira a digirar sanadi. Me yasa bai faɗi sanadin wannan a sanadin da ya kawo? Ta'miyatan lil qissa, saboda wannan kissar da isnadin yake ɗauke da ita sahihi ne bisa sharadin sa, amma baya san kissar ta fita. Dan Allah jama'a, dan mu mun ɓoye sai ya hana Allah ya hukunci da wannan waƙi'in a lahira. Ashe aikin banza din muke. A littafin ma haka yake rubuce ga yadda abin nan ya faru, amma abun iyar wata jama'a mun ci amanarsu. Wannan a lahira za yi tasiri, zai hana Allah ya hukunci da gaskiya. Zalikal yawmul haqq faman sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Ya aya take ko ba ka take ba? Zalikal yawmul wal ajabu minhu. Abin da yafi ban mamaki bayan wannan na Buhari, abin da Muslim ya shi yafi ban mamaki. Faqad iktafa bi zikr qissa, shi da ya tashi sai isu da kissar ita kadai 2038 duna zikir hadisi, ya cire hadisin. Ya jama'a, ku ga wannan abin mamaki, littafin nan na kissa ne ko na hadisi ne? Sai ya cire hadisi ya bar kissa. An cire ainihin maudu'in littafi ko ba cire ba? Maudu'in littafi hadisi, kissoshi muhallin su littafin tarihi. Akan kawo kissoshi ne in sun zo albarkar an sun zama sababin fadar hadisi ake kawo su. Amma yau sai gashi littafin hadisi ya zama littafin kissa. Abinda Muslim ya mai da littafinsa kenan a lamba ta 2038, littafin kissa, sai cire faɗin annabi sai ba kissa. To wanda ya wannan sai dai mu nema mai gafara, amma ba za mu bi shi akai ba. Bukhari cire kissa ya bar hadisi, Muslim ya cire hadisi ya bar kissa. Wa bi hadha al-amal al-mutqan istata'a min naqli al-hadis an mawdu'ihi al-khatir. Wannan sai bawa Muslim damar ɗauki hadisi daga nukudarsa. Kun ji dai maganar da annabi yake faɗa, babban magana ce ke jan hankalin na tare da shi da ita, kowa ya san a irin layin da zai fito. Me ce to ku sani, Allah bai taɓa aiko annabi ba sai ya raba masa muƙarrabai biyu, sai an samu na kirki, sai an samu na shari. Ya faɗa musu wannan dan me kowa ya shiga taitayinsa. Da ya tashi faɗa kuma ya dubi manyan da ake ganin sun fi ƙarfin Allah kansa a yadda ake nuna hakin, ya zama su ya gaya wa wannan magana. Saɓanin yadda aka yaɗa, kana faɗa ai kanka abin da za ka gani a waƙi aka sun ƙarerayin da aka yaɗa tare da yaɗuwarsu. Sai Bukhari ya ɗan Muslim da ya cire hadisi wanda ya ba shi damar ɗauke ƙissa sai ya mai da ita cikin Kitabul Ashariba, babin kayan shaye-shaye. Wannan waƙi a muhimmiya da annabi ya jawabi irin wannan, ya cire harsashin bindigar ya mai da ita icen makamashi. Ɗau hadisi ya mai da shi babin kayan shaye-shaye. Jawazu istitba'i ghayrahu ila dari man yasiqu bi ridahu bidhalika, babin mai taken halaccin ɗaukar ɗan rakiya in za ka cin abinci gidan mutumin da ka san ba zai ransa ba zai ɓaci ba da zuwan mai da ɗan rakiya. In ka san ransa ba zai ɓaci ban ka je da ɗan rakiya, to ka iya tafiya ɗan rakiya. Annabi ya je wata unguwa ya ɗiba ɗan rakiya, an ji cin abinci. Nan ya ga saƙon da hadisi ke ɗauke da shi ke wannan saƙon ya cire jefar da shi, sai mai da abu saƙo kawai na maganar tafiya walima ko zuwa kalaci. Abinda annabi yake koyarwa kenan a hadisi. In za ka cin abinci ka iya ɗaukar ɗan rakiya in ka san wanda zai ba ku abinci ba zai fushi ba. To ina son a duba wannan da kyau, za a ga haka wannan muhimmin hadisi ya koma a cikin Sahihu Muslim. Koma Abu Dawud don ku ga Shi kuma nasa al'amarin me yayi da hadisin nan, tsayinsa cikakke yana cikin Tirmidhi. In kuka koma Abu Dawuda, ja'a bima huwa agarabu mimma fa'ala, za ku ga shi kuma abin da ya fi na Bukhari da Muslim ban mamaki. Na'am. Hay suktafa min alhadisi bi dhikri jumlatin ajnabiyyatin jiddan anil mawdu'i. Shi kuma da ya duba daga farko ƙarshe sai ya ɗauko wata kalma da hiraci tsakanin Annabi alaihi salatu wasallamu da sahabin da ya shirya musu abinci. Ita ba kalma ce ta saƙo ba, hira ce ta gudana. Sai carab ya datso wannan kalmar da bata wuce hira tsakanin ma'aiki da wannan mai saukarsa ba, sai ya zama ita shi kuma ya datso. Shine almustasharu mu'taman. Za ku ga ita ba manufa bace hadisin, faɗuwa ce da a kankin kanta maka ba za ka fahimce ta ba sai ka san yadda aka yi aka faɗi ta. Saɓanin shi wancan hadisin, ko an cire kissar zai bayu ba a fahimci me ake. Da haka Bukhari ya cire ta ma, kowa kuma ya fahimci me yake yi. Al-mustasharu mutaman, me ya faru? Annabi ya faɗa al-mustasharu mutaman a wannan dare wurin wannan cin abinci da aka yi. Ya ba wa Abul Haisam, shine sahabin da ya shirya musu abinci. Amsa ce bisa faɗinsa, ya nabi Allah ikhtarli, ya annabin Allah zaɓar min. Me annabi zai zaɓar mai? Shine bayi biyu da annabi ya ce ya ɗau ɗaya ciki. Mukafa ma'ana yaba kyauta da ake cewa tukuici bisa wannan walima da ya shirya musu. To amma annabi ya fuskanci komai shi yake yi da kansa, bai da hadimi. Sai manzo Allah alaihi salatu wasallam ya tambaye shi, hallaka khadimun, kana da mai ta kai hidimar gida? Qala la, ya ce babu. Qala fa iza atana sabiyun fa'atina, in ka ji labarin an kawo bayi ka zo. Sai ya samu labari an kawo su bayi su biyu, sai je tuna annabi alƙawari. Sai annabi ya ce to zaɓi ɗaya a cikinsu ka tafi da shi. Shi ne ce ya nabi Allah ikhtarli. Amma gama wannan gaba ɗaya a wani gu daban, bayan wasu lokuta daban, wasu kwanuka daban, ita ikhtarli ma aka yi ta, ba a wancan waƙi'ar ba. Sai mazala ce masa to almustasharu mu'tamanun, tunda ka ce min zaɓen ma ka nemi shawara ta, to ka amince min da haka dole in kula da amanar amincinka. Sai ya ce ɗan wannan saboda na ga yana sallah, wannan ban ga yana sallah ba, ɗan wannan. To nan kuma akwai wani karatu babbakar ba lokaci, mace annabi na takobi ne na duniya dole ne bayansa ne ɗaya yana sallah ɗaya bayi, ya ƙyale kowa, wannan yana sallah wannan bayi. Kuma a haka ya daidaita su ma ce da shi ya ɗauki duk wanda yake so. Sai da shi ya ce zaɓen mai ce to tun da ka nemi sharata ka ɗora nauyin amana, ɗau wannan dan wannan yana sallah. Akwai ‘yanci irin wannan addini. To ga annabin na hakika wanda shi muka sani. To ba wannan ne mahallin karatu ba, mahallin karatu a ciki dai shine al-mustashar mutaman. Kun ji a inda abin da ya kawo faɗarta, amma ku koma cikin Abu Dawud insha Allah za ku sha mamakin ya datse gaba ɗayan yadda aka yi wani abu, ya ɗauki kayar ƙarshen da bayan kwanuka ma ta faru. Ita ya ɗauki al-mustasharu mu'tamanun sai ya ambace ta cikin babun fil mashwara kitabul adab, ya dawa hadisin shi kuma ya mai da shi can cikin babun shawara. Muslim ya ɗauke shi ya mai da cikin babun shaye-shaye, shi kuma ya ɗauke ya mai da shi babun shawara. Shi kuma annabi yana magana ne akan bidanatul khairi wa bidanat, saƙon annabi kenan. Suka kaɗar da saƙon, suka cire hadisin, suka jefar. Shi kuwa Tirmizi ba Tirmizi ba Abu Dawud ma kissar gaba ɗaya cire ya jefar, ya ɗauki dungun ƙarshe a hadisi. Ba zan iya ba a duba. Shi yasa za su ce a cire, saboda amsa dai babu, ba ƙage ba ƙarya. Kuma duk wanda yake girmama saƙon annabi ya san ba a kyauta ba. Ai ba su muke bi ba, saƙon da suke iyar mana, dan me za su dinga mana irin wannan kuskunda a cikin saƙo? Su ne gaba ko annabi?
Duk wanda zai wa annabi kuskunda a sako ya kamata mu sa su gina mu kauce. Mu bi saƙon annabi mu rabu da shi da dabarunsa shi. Ban kawo muku ba a cikin kissar Gadir, duk wannan irin abu da aka gama yi kwana uku ya datse di ya zubar, ya ce babu an fi ƙaunar amma badu. Ya ce annabi duk wannan abu ya dan ya koma faɗa ko yadda zaka ce amma badu, an duba an gani ko babu, akwai ko babu. Wannan yasa dole jijiya ta tashi. Gaskiyar Allah ba za ta yi mutum yana hana bacci idan sai yana ganin al'amura ne irin wannan nawaki ya zo karatu kuma in koyar da jama'a bisa fahimtar wasu masu bacci a ɗakunansu. A'a, inda gyara ku gyara mun, zan zo in gyara. Amma a haka dai yadda na gani haka zan iyarwa da jama'a. Kabari na ni kadai za a sa, ba wani malami da ko ya je gindin kabari na zai ci a sa mutane. Da haka kai iya ka koyar da fahimtar kan koyar da ta. Ni ba zan bi wannan tsarin ba. An canja annabi sako ga abin da ya iyar, an datse wani ya datsa can, wani ya datsa nan, ni ko ina ci a iyar da shi yadda annabi ya faɗa. A agunsu muka gani, su suka kawo. Kun ji wannan? To in ka tafi Ibnu Majah sai ka ga shi ma sawun Abu Dawud da ya bi, sai dai shi gida biyu ya ɗauka hadisin, ya datso iyaka wal halub 3180, ya kuma datso a almustasharu mu'taman gubi ya datsa. Amin ya rabbi. Sai ya ɗauko iyaka wal halub ya sa ta cikin babu annayi an zabi zawati darri cikin kitabuz zaba'i. An juya abu inda annabi ya nufa daban, inda aka yi da jama'a daban, shekara 1200. Ma'aiki yana magana ba wani annabi face yana da bidana iri biyu, iri kaza da iri kaza da iri kaza. Shi kuma da ya tashi mai da hadisi zuwa ga wai babun koya yanke yanke, hani bisa yanka dabba mai shayar da mai wadda ake tatsan nonanta, shi da ake cewa saniyar tatsa ko hana yanka saniyar tatsa ko akuyar tatsa ko tinkiyar tatsa, ita ce halub. Nan ya koma da hadisi. Me ya kawo faɗa halub shi kuma ƙasadi ne ya hira yarda saƙon annabi ko kaɗan? Magana ce ita ma ta ja magana annabi ya faɗa abin, sai zama aka yadda waccan aka ɗauki ta. Shi ne me ya tafi zai yanka wa annabi dabba ya gasa ya kawo. Sai annabi ce to kakka yanka wadda ake tatsa. Su shi kuma sai ga nan ne saƙon a cikin hadisin. Ya ɗauki waccan magana ya wurgar, ya ɗauki sai ya wurgar, ya ɗauko iyaka wal halub ya mata babi, ya ɗauko almustasharin mu'taman ya masa babi, ya zubar da wancan saƙon. Jama'a, lokaci ya shiga. Dama kamar da na faɗa sai abin da hali, don har yanzu ma ban gama ƙarƙare abin da suka yi gun iyar da hadisin. Sannan mu zo mu fito da hadisin a faifai in Allah ya kai rai, don wannan shi zai ba mu hasken karatun da za mu yi kan magana dujal. Don zan fito muku da wannan abin ta wannan tsarin da wannan usulubin, haka aka ta yi kan magana dujal. Sai a ce ya zo a hadisai, ya zo a hadisai, yanzu wannan hadisai ne? Ga su rututu, yanzu wannan hadisai ne? Ko rainin hankali. Ga saƙon annabi duk kun juyar da shi, wannan ya datsa can, wancan ya datsa nan, wannan ya datsa nan, wannan ya datsa nan, za a ce kuma wane da wane da wane da wane da wane. A ji yawansu, komai yawansu tun da ba su ruwaici gaskiya ba, babu itibari da su, ba izina cikin yawan. Yawa mu kwana nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora. Mai girma zan maka mun gado da masu ai mana addu'a. Amin. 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 بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine majalisi na 20, zama na 73 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. An dai gabatar da wannan karatu ranar Juma'a 24 ga watan 5 2019 miladiya. An kuma gabatar da shi wannan karatu a farfajiyar Joful Fara da ke unguwar Sani Mai Nagge cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.